Baba Suda, Sarkin Labari.
Maganin bindiga yake bayarwa a kasuwa, amma kuma sharaɗin maganin kar a gwada a gabansa, sai mutum ya bar wajensa ya je gida da ‘yan kwanaki kaɗan sai ya gwada.
Maganin bindiga nake bayarwa, aiki na kenan.
To wasu dai sun yarda ɗin sun kuma karɓa, wai idan sun je gida ko babu bindigar za su gwada da irin ta maharba mai ɗan buris.
Ni asali na babana shine sarkin maharban Naija a nan Kwantagora.
Turƙa shi, to wani yaro dai ya karɓa bayan ya bar wajen an gano shi cikin wani hali.
Wancan mai bada maganin bindigan kawai dai na siya ne, shine kuka same ni kuna tambaya ta.
To ma jiya aka yi idan mun je cikin shirin, a hannu guda kuma kashi ya haɗe an yi arangama mara daɗi a maƙabarta an yi ɗauki ba daɗi. Har ma an cinna wa baburin a daidaita sau wuta ya ƙone ƙurmus a maƙabartar nan take.
A daidaita amma kuma an sa mata wuta.
To wai ashe sun jima suna yi ba wannan ne karo na farko ba.
Dama ba iya yau bane ba.
To idan ba ƙazamin damu ba me ya kai furazani ake ɗauki ba daɗi a maƙabarta har ake ƙona baburin a daidaita sau ƙurmus kuma ba wannan ne karo na farko ba idan mun je cikin shirin majiya akai. A hannu guda kuma jami'an 'yan sanda a nan Kano sun yi arta ba an yi ɗauki ba daɗi da harbe-harbe tsakaninsu da wani tsohon korarren kaftin ɗin soja.
Karaya ce da harbi 'yan sanda da suka zo.
To ko me ya janyo wannan ɗauki ba daɗi kuma ya aka yi daga ƙarshe? Su kuwa al'ummar unguwar Ɗorayi da kewaye san barka suke ta yi suna farin ciki, zaman lafiya da kwanciyar hankali ya dawo zuwa gare su.
Ai kaga dole mu ce mun gode wa Allah.
A shafukan sada zumunta kuma an jiyo Abba ya saki mai ɗakinsa.
Ban taɓa tunanin rayuwar aure za ta juya min da haka ba, a halaccin ɗa namiji.
Turƙa shi, ka ji babbar magana, ku dai kawai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabun ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki. Wadda gabanin mu nutsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta kulle Grand Central Hotel da ke nan Kano da safiyar yau Litinin sakamakon kin biyan harajin sama da naira miliyan 14 da take bin hotel ɗin fiye da shekaru 2. Shugaban hukumar tatar haraji ta jihar Kano Dr. Zaid Abubakar ne ya bayyana hakan bayan rufe hotel ɗin da wasu ofisoshi da kamfanoni da suke zargi da kin biyan harajin da ya kamata su biya gwamnatin Kano. To a nan kuma manajan daraktan gidajen rediyon Kano AM da FM Abubakar Adamu Rano ya ce rasuwar ɗaya daga cikin daraktocin gudanarwar hukumar gidajen Freedom Radio da Dala FM Marigayi Shehu Dalhatu an rasa gibi mai wahalar cikewa a aikin jarida da tsakankanin al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Adamu Rano ya bayyana hakan ne a yayin wata ziyarar ta'aziyya ta musamman da ya jagoranci shugabannin gidajen zuwa shadikwatar gungun gidajen rediyon Freedom Radio da Dala FM a Litinin ɗin nan. Ita kuwa babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta bayar da umarnin wucin gadi na hana Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa da hukumar 'yan sanda gayyata ko kamawa ko kuma musgunawa shugaban hukumar karfar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. A makon da ya gabata ne dai rahotanni suka bayyana cewa 'yan sanda sun kama Muhi inda daga bisani aka ba da belinsa. Daga sashin labarai, Zainab Abdulkadir Shu'aibu.
To yanzu kuma sai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda yawaitar satar tukwanen tuwo na mata take ƙara yawaita a unguwanni.
Da ra'ayin Maryam Ibrahim Umar za mu fara, wanda take cewa Allah ya shirye su Baba Suda. Nafi'u Abdullahi Unguwa Uku ya ce ai Baba Suda wannan lamari daban yake.
To fa ikon Allah, iyaye mata sai mu kula, Allah ya shirye masu wannan ɗabi'a. A saƙon Maryam Ya'u Kadawa. Fatima Ahmad saƙon da yake cewa ai Baba Suda sai dai kawai Allah ya kyauta, yayin da ita kuma Maman Safna ta ce wallahi Baba Suda haka aka yi wa mahaifiyata, fitar babanmu ke da wuya sallar asuba ya dawo ya tara an tattare tukwanen, fatan dai kawai Allah ya shirye su. Sai kuma ra'ayin Fa'iza Lawan wanda ta ce Baba Suda babu shakka wannan satar tukunya ya zama ruwan dare, da zarar ka yi wa sarere da tukunyarka sai dai kawai ka ga babu. Shu'aibu Sani Dauni ya ce subhanallahi, Allah wadaran naka ya lalace, yanzu tukunyar ma a gidanka sai ka yi gadin ta, to ya kamata a ɗauki matakin daƙile masu irin wannan hali. Insha Allah za mu ƙara kulawa da tukwanenmu. A saƙon Maman Ruki Fina. Yayin da Maman Khadija ta ce masu sayan tukwanen su ji tsoron Allah, ya kamata a ce su daina siyan tukwanen, shine kawai magana. Khadija Nura ta ce gaskiya kam ana fama da wannan matsalar, don ko a satin nan an sacewa wata maƙociyarmu masana'ar dafa awara, kuma abin tausayin wallahi mai ƙaramin ƙarfi ce.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yanda wani da ya zo Kano ya ce shi ɗan jihar Naija ne, yake kuma yawo kasuwanni kasuwanni da gun taron jama'a, mutane kuma suke kewaye shi, ya fara kamar wani mai wa'azi. Yana ƙala Allahu ƙala Rasulu, mutane su ji tsoron Allah, duniya ta lalace yanzu kowa kuɗi yake so, akan kuɗi sai a cuci mutane a saɓa Allah. Ƙarshe kuma sai ya ce to zai yi taimako ya ba wa mutane asirinsu na gado kyauta saboda Allah, tunda dai shi jikan gidan sarkin maharba ne a Kwantagora. Maganin bindiga shi gadon gidansu ne ba wani abu ba ne, amma zai jarraba imanin mutane waye zai ba da ₦10,000 a bashi. Idan ‘yan koransa sun fito da 10,000 sun ɗaga sai ya ce su bar kuɗinsu ya ba su dan ma'aiki, su kuma sauran jama'a duk wanda ya ga hakan ya fito da nasa kuɗin ya ɗaga sai ya karɓe ya ba shi ‘yar wata laya. Wai maganin bindiga take sadidan. Amma dai sharaɗin kar a gwada a gabansa, sai mutum ya bar wajensa bayan ya je gida da ‘yan kwanaki kaɗan sai ya gwada. Kuma a hakan wasu sai suka yarda ɗin suka karɓa, wai idan sun je gida ko babu bindigar sa gwada da irin ta maraban mai ɗan Boris, wai Allah ya kiyaye, kaji za a je ai zubar gade lahira, salamu alaikum mutuwa ba birki. Amma dai Allah ya auna arziki, wani yaro da ba shi da kuɗi ya ba shi wayarsa ya karɓa, sai ya sauri ya je gida ya faɗa yana murna da dariyarsa. Wai an ba shi maganin abar ya ba da wayarsa, aka ce mecece, ya ce bindiga mana, ko akwai wanda zai ɗauko ya gwada ne? Ai kuwa sai suka ce ƙarya ne, maza je ya mayar a ba shi kuɗinsa, kuma yana zuwa sai suka yi arba da su kwamandan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki Adamu Abubakar fiya-fiya. Ai kuwa sai suka yi sauri zuwa wajensa yana shirin zai tashi.
Da muka bibi yaron sai nuna mana gurin, muka tambaye shi, malam me kake anan? Sai ya ce mana wai magani yake bada don taimako dai a taimaki yan uwa musulmi. Sai muka ce maganin me? Sai ya ce mana maganin bindiga. Sai muka ce to wannan yaron me tsakanin ku da shi yake kuka? Sai ya tabbatar mana da cewa wai ya bashi waya ne akan zai bashi taimako, amma in baya so ya dawo mashi da kayansa ya bashi kayansa. Muka tambaye shi tsakaninka da Allah da Annabi kai musulmi ne, maganin bindigan ne gaskiya kake bada shi ko diya ne? Sai ce wai gaskiya neman abinci yake. Shine da ya dinga neman afuwa akan ai mai afuwa. To abinda muke kira ga mutane, ko mutum ya zo ya damfare ka ya ce maka ga maganin bindiga, ana sai da maganin bindiga ne a kasuwa a titi kawai. Matakin da muka ɗauka yanzu shine muka mika shi da jami'an 'yan sanda tun daga su a wurin ana ta gudanar da aiki tare.
To ga dai yadda suka yi muhawarar.
Sunana Ibrahim ɗan Naija. A Kano aka kama ni.
Me kake yi tsakaninka da Allah?
Maganin bindiga nake bayarwa.
Nawa nawa kake ansa?
10,000 10,000 nake karɓa. Ni asali na babana shine sarkin maharban Naija a nan Kwantagora. Aiki na kenan.
To tsakaninka da Allah da Annabi, abinda muke tambayar ka, wannan maganin bindiga ne ko dai ƙarya kake yi tsakaninka da Allah?
Gaskiya ƙarya nake, tsakanina da Allah ba maganin bindiga bane, ƙarya nake yi.
To shi ma dai yaron bayan ya daina kukan an ba shi wayarsa ya yi jawabi.
Wancan mai ba da maganin bindigan na je siya, to bani da kuɗi. Shine ya ce zan iya ba da wayata a matsayin kakara kenan ko me ake cewa. Yanzu na koma, babanmu ya tambaye ni ina wayata, na ce na bashi, an dawo da ni in karɓi wayar ya hana ni. Shine kuka same ni kuna tambaya ta.
To kai me za ka yi da maganin bindiga kana yaro ƙarami?
Kawai dai na siya ne.
Gaba kar ka ƙara zuwa wurin 'yan damfara, ka ji ko?
Eh.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook Dala FM Kano. Idan kun je za ku tarar da shi a wallafe, har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya tsakuro kaɗan.
Abba je san inda ba da ra'ayinka za mu fara, kace turƙa shi wannan shi ake kira da rufe ƙofa da ɓarawo. Ai da Hausawa su ne ke cewa idan kura tana maganin zawo to ta yi wa kanta mana. Sadiq Gimba Muhammad kace subhanallahi, daga nan sai ka dafe haɓa, watakila ka tuna wani lokaci a baya. Sai kuma ka tsora da cewa kai wannan kwai ja'iri, amma yasin ya kamata a kama shi a hana shi ganin rana tsawon shekaru 3, daga nan sai ka fita a guje. Safiyanu Mustapha Gaya a jiya zuciya kai kace Baba Suda babban maganin bindiga aya gudu kawai. Sai dai kuma kai baka gudun ba, ka fa tsaya kyam. Yayin da Sani mai sola da wani ya ɗauka da cewa fatan dai ba za su yi masa komai ba, kawai a jarraba bindigar a kansa. Sammani Alhaji Musa kace har yanzu dai mutane ba za su faɗaka ba, ina mutum ina wani maganin bindiga, ai zama lafiya ya fi zama ɗan sarki in ji Bahaushe. Allah dai ya shirye shi, kuma mu kuma Allah ya kiyaye faɗawa hannun irin su. Dini Marcelo Kura Gangare ya ce Allah sarki yaro ya ɗauka har yanzu ana gwada irin abin da yake gani a cikin fim ɗin Hausa, daga nan sai ya sa dariya. Ya ce to ba gaskiya ba ne, da fatan iyaye za su ƙara kula da yaransu don kulawa da yadda suke a koda yaushe. Abba Abdullahi Ambato hannu ya ɗora a ka, daga nan ya sa dariya. Sai kuma ya ɗora da ra'ayi cewa idan mutum ya ce zai baka riga, me zai hana ka dubi ta wuyansa? Amma dai Nazi Samegu gidan Uwala ya faɗo da cewa gaskiya ana samun irin waɗannan matsalar a tsakanin al'umma, kuma a kiyayi karɓar magani barkatai. Allah dai ya kare mu, amma su da kuma dai da ka gwada. Shi ma dai dariya ya sa. To ina fata sauran ɗinki ka ji ra'ayin shi Nazi Samegu gidan Uwalle, da fatan za ka karɓo maganin bindigar domin dai a gwace a kanka, in ta yi ai mu ma a ba mu.
To me dala ai ka san an ce daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, na tsaya iya haka, za mu tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma kashi ne ya haɗe aka yi arangama mara daɗi a maƙabarta, aka yi ɗauki ba daɗi, har ma aka cinna wa baburin a Daidaita Sahu wuta ya ƙone ƙurmus nan take. Ashe satar awakin mutane aka yi zargin sun jima suna zuwa suna yi masu baburin a daidaita sawun a maƙabartar Mai Kalwa. Idan awakin sun je suna ɗan taɓa kiwo sai su ta kwasa suna zubawa a baburin suna zuwa suna dawowa. Wannan karan aka kama.
Dama ba iya yau ba ne ba, dama ana dako in aka kama su gaskiya ba su da daɗi ba. Suka zo a nafen, suka zo suka faka, suka yi ba kai da aka kama su aka dake su, aka sara ɗaya kai daga ciki a daidaita, amma kuma an sa mata wuta. Eh, an miƙa su daga jami'an tsaro.
To da yake dai waɗanda ake zargi da sunguman an kai su wajen 'yan sanda, sai jakadan labarin Nasir Khalid Abubakar ya tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa kan batun, amma sai dai hakan bai cimma ruwa ba yanzu. Wataƙila aiki ne yawa suna gurin holin wani da ake zargin ɗan kidnafin ne kuma tsohon korarren kaftin ɗin soja, har ma suka yi arangama da shi suka yi ɗauki ba daɗi harba-harban bindiga a can Ringim ɗin jihar Jigawa. Lokacin da aka yi zargin sun haɗa kai sun yi garkuwa da wani alhaji ɗan nan Kano a unguwar Jambulo.
Nawa aka nema kuɗin fansa?
Miliyan 20.
Nawa kuka karɓa?
1,800.
Wace hanya aka bi wajen kashe shi?
Shaƙe shi aka yi.
To kuma kuɗin sa tausayi ba kun karɓi kuɗin. Me ya same ka a kafa?
Karaya ce da harbi lokacin da aka je arrestin na da na ihu, kidnappers sun zo kama ni.
Su aka ce su ne kidnappers ɗin?
'Yan sanda da suka zo.
To me yasa ka kira 'yan sanda da kidnappers ka ihu don ayyukansu kai kuma ka gudu? Waye shugaban gaba ɗaya tim ɗin?
Gaskiya ni ne ake kira shi oga.
Me yasa ake kiran ka oga?
Saboda aikin soja ya tafi.
Me da me aka kama a wajenka?
Uniform da toy pistol.
Lokacin gudanar da bincike, shi wannan Abubakar ya tabbatar da cewa shi ya ɗauki mutumin nan, tsohon ma'aikacin gwamnati mai suna Alhaji Atiku Ma'azu. Dama akwai bakaniken mutumin, abokinsa ne, da bakaniken shi Alhaji aka haɗa baki aka yi garkuwa da shi bayan sun karɓi motarsa da sunan gyara. Ya bi shi da zarar cewa za su je wato ƙaramar hukumar Kazaure a jihar Jigawa domin a ɗauko mota, sai ya ce to dai sai ya bi da shi ta Ringim, a can dai suka riƙe shi. Akwai Adamu Abubakar Adam, shi kuma ɗan unguwar Sharaɗa ne a cikin jihar Kano, wanda ya tabbatar da cewa shi ya karɓi wannan kuɗin fansa da aka bayar, wanda kuma shi ma aka ajiye mutumin a gidansa, shi ma yana hannu, muna gudanar da bincike a kansa.
To jakadan labarin dai Abubakar Sabo ya rawaito cewa ashe akwai wasu ɓata garin ma da 'yan sandan suka kama.
Haka zalika, ranar 26 ga watan 1 na wannan shekara ta 2025, wasu 'yan bindiga sun zo akan babura suna ta harbe-harbe, sun je gidan wani magidanci mai suna Alhaji Awalu wanda ke sabuwar unguwa a Garo, wanda suka yi masa fashi na kuɗi naira miliyan 8, sannan kuma suka yi garkuwa da yarsa, wanda yanzu haka ana bin duk hanyar da ya kamata insha Allah na ganin cewa an kuɓutar da wannan matashiya tare kuma da kama waɗanda ake zargi da wannan aika-aika. Jiya ɗin nan akwai rahoton da muka ƙara samu a nan cikin gari unguwar Kawo Hotoro, wasu ɓata garin 'yan daba sun fito sun tara titi suna ƙwace suna fasa motocin mutane, wanda aka kai ga nasarar kama mutane guda 17. Ga motoci nan da suka faffasa na mutane guda uku. Ita ma motar 'yan sanda da ta je kaman ba bata ba, ita ma ga gilas ɗin gaba nan sun fasa. Sannan kuma akwai waɗanda suka yi fashi suka tare wani yana sai da wayoyi, suka tare shi suka ƙwace musu wayoyi guda 200. An kama su, ga su mutum biyu, an same su da wayoyi guda bakwai. To duka dai ga su suna hannu, ana ci gaba da bincike. Duk inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba da shi ba, yi ƙoƙari a sanar ofishin 'yan sanda da ke kusa ko a kira mu ta lambobin waya kamar haka: akwai 08032419754, sai 08123821575, sai 09029292926.
To a yayin da ake cikin wannan hali, su kuwa al'ummar unguwar Ɗorayi da kewaye zaman lafiya da kwanciyar hankali ne ya dawo zuwa gare su. Har ma shugaban gamayyar kwamitocin tsaron yankin Malam Abdullahi Idris Ɗanfodiyo, a lokacin da aka ƙaddamar da masu ba da ƙarin gudunmawar tsaro a yankin, yake cewa.
Duk da wannan ta goma shi da aka yi mana cewa mu kawo matasa a ɗauke su, mun bayar an ɗauka su 116, zama ma mu ƙara wayansu. Duk da wannan kuma akwai wasu Civilian JTF, su ma za a kawo su. Ni ne ma zan ba su masauki, domin gwamnati ta ce ko ba masauki, wannan masallacin da ke jikina ko a nan mu ajiye su kafin mu sa musu masauki.
Su ma zama za su yi na dindindin.
Su ma zama za su yi dai a samu tsaro a wannan unguwar. Ai kaga dole mu ce mun gode wa Allah, mun gode wa mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, mun gode wa shi DG Special Services da shi da mataimakinsa Director Umar.
To Allah Ubangiji ya sa laya ta yi kyan rufi, ya kuma sa a samu zaman lafiya a sauran unguwannin jihar Kano da ma ƙasa gaba ɗaya, amin. Za mu leƙa shafukan sada zumunta, inda aka jiyo Abba ya saki mai ɗakinsa, Aisha Ibrahim Abdul, ya abin yake?
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan rana akwai yadda aka hango wata amarya tana jan kunne ga wasu daga cikin 'yan matan da suke murna a ranar da ake ɗaura musu aure ko kuma a ce rawar kai, wanda take cewa ita yanzu an shata ta warke, domin kuwa halaccin da nata mijin ya yi mata ta gan shi ta kuma yadda, tunda a yanzu tana gidan iyayenta.
Ni ce matar Abba a da, Abba ya min halacci, yanzu haka ina cikin gidanmu. Ina ja muku hankali yan uwana mata, ku kiyaye a muku aure ku fito social media kuna kakatu kuna yayatu akan namiji waye kuna so kuna so. Wallahi idan namiji ya tashi kwaikwaya muku sai ya gaya muku abin da tun da ba ku sani ba, sai kun yi da kun sanin aure. Ban taɓa tunanin rayuwar aure za ta juya min da haka ba a halaccin ɗa namiji.
A baya dai idan ba a manta ba, wannan amarya ita ce lokacin da aka ɗaura aurenta ta shigo gida a guje tana murna an ɗaura an ɗaura.
An daura, an daura, na zama matar Abba, Allah na gode ma, an daura, an daura.
Wannan labari na ta yamutsa hazo a shafukan sada zumunta, al'umma da dama na ta tofa albarkacin bakunansu a kai, wasu na cewa ai dama tun lokacin mun faɗa miki, wasu kuma na cewa to Allah ya baki haƙuri da rashin abbanki. Sai kuma labarinmu da ke biye masa shine yadda aka hango ɗaya daga cikin jaruman TikTok ɗin nan, wato Murja Ibrahim Kunya, wacce aka fi sani da Yaga Men, ta shigo jihar Kano a lokacin da ta zo bikin ɗaya daga cikin abokansu, har ma aka hango ɗaya daga cikin MC na bikin na
Salamu alaikum, Daurawa Murja ta shigo Kano. Wallahi na ganta da bikin da na gwale. Yanzu yanzu ta shigo. Ɗan sandan Allah ku zo, in ba za ku zo ba zan ruko muku ita.
Wanda a kwanakin baya faifan bidiyon ta ya dinga yawo na cewa ta bar jihar Kano sakamakon wata hatsaniya da suka samu da jami'an tsaro a jihar. Wannan labari shi ma ya yamutsa hazo a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama na tofa albarkacin bakinsu a kai. Wasu na cewa Allah isa ki ci karo da hukumar Hisba, wasu na cewa to in kin isa ki kwana a jihar mana. Wasu kenan daga cikin abubuwan da suke ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To kafin mu karkare, makarantar koyon Turanci ta Yakasai English Center ta fara ɗaukan sababbin ɗalibai masu koyon Turanci. Akwai ajin koyon karatu da rubutu wato basic class, sai kuma level 1 na masu koyon Turanci daga tushe. Akwai level 2 na masu koyon gina jimla da fara yin hira da Turanci. Sai level 3 na masu koyon public speaking da kuma presentation. Za ku iya samun fam da yin registration a kantin Laila Sito a kasuwar Tarauni. Sai shagon Abdulrimi da ke gidan ɗan Asaba Zurot, akwai kuma shagon Iliya India Babies Gumama da ke kusa da masallacin Wada a unguwar Bakin Zuwo. Da ma kuma shagon Femi Bookshop da ke cikin ƙofar Nasarawa da shagon Sharu Usman Sadauki da ke ‘'yan koli a kasuwar ƙofar Wambai. Domin ƙarin bayani sai a kira lambar waya 08060353031 ko kuma 07035896726. Sanarwa daga Muzammil Ibrahim Yakasai, shugaban makaranta. Za mu karkare shirin na wannan rana iya haka. Husna Suleiman Ɗanladi ce ta ɗawainiyar sada ni da ku. Sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.